Sau da yawa abubuwa sukan faru, kowa sai ya riƙa ganin kamar a iya Najeriya ne waɗannan abubuwan ke faruwa. Duniya ta shiga wani hali da ake cikin matsalolin tsadar rayuwa, matsaloli da suka shafi tattalin arziki, matsalar da ta bayu ga a wasu ƙasashe ana gudanar da zanga-zanga, wasu ƙasashen ana shirin gudanarwa. Wani shiri da muka gabatar muku a satin nan, mun kawo muku yadda ake wahalar man fetur a ƙasashe irin su Faransa, irin su Poland da sauransu. Da yadda kuma tsadar rayuwa ta sa mutane suka riƙa ƙona bil ɗinsu da suke sayayya da shi, suna wato umartar mutane da kada wanda ya ƙara biyan kuɗin bil, kada wanda ya ƙara biya saboda tsadar rayuwa da ake fama da ita. A yanzu insha Allahu ta'ala a taƙaice za mu tattauna game da dogayen layukan motoci wanda ke ci gaba da gudana daga jiya Asabar har zuwa yau Lahadi a babban birnin Faransa, Paris, da sauran biranen ƙasar. Duk da yake dama can ana wahalar man fetur, to amma yanzu wannan wahalar ta ƙaru ne sakamakon wani gagarumin yajin aiki da ma'aikatar matatan man fetur da wato ko ma'aikatar adana man fetur ɗin suka tafi sakamakon gaza cimma matsaya tsakaninsu da gwamnatin ƙasar Faransa akan ƙara musu albashi. Jajircewar shugabanni da ƙin ƙarawa talakawansu ko ma'aikatansu albashi wani abu ne da yake nema ya zama ruwan dare a wannan duniyar a sassa na wasu ƙasashe, tare da irin tsadar rayuwar da ake fuskanta da kuma yadda kayayyakin masarufi kullum ke ƙara tashi, wanda kyautuwa ya a ce idan kaya sun ƙara tsada, rayuwa ta canja, to a samu canji kuma ta fuskar albashi. Misali, idan muka duba a ƙasar mu Najeriya, akwai wanda a yanzu halin da ake ciki albashinsa bai kai 50,000 ba. Bai kai 50,000 ba, da shi ke rayuwa, ya ci da iyalinsa, ya transport, ya je wajen aiki, da shi zai duk abin da ka sani na sutura da sauransu, magani duk a ciki zai, kuma albashin bai kai naira 50,000 ba. Ta yiwu yana ɗaukar wannan albashin sama da shekaru 10 bai samu canji ba, ko shekaru 7 bai samu canji ba. Wannan albashin a da da shi zai sai duk abin da ya shafi rayuwarsa, wala Allah har ya samu rara. Rayuwa ta juya ta yi tsada, wataƙila in ya je sai buhun shinkafa da kuɗin shi kenan sun ƙare. Ɗan canjin da zai rage masa kaɗan ne. Kuma ga iyali sun ƙaru, ga nauyin rayuwa ya ƙaru, ga ƙalubalen rayuwa ya ƙaru. To kaga ba adalci ko a ce an ƙi ƙara wa ma'aikata albashi a cikin irin wannan yanayin. To wannan matsalar ba iya Najeriya ba, sai dai a Najeriya abin ya fi muni. Domin yajin aikin ASUU da suka tafi wanda ya kai kimanin watanni 8 ko 9, wani abu ne wanda muke ganin in ba a Najeriya ba, babu wata ƙasa da irin hakan ta faru a wannan lokacin. Allah Ubangiji ya kyauta. Idan muka duba nan za mu ga a cikin wannan hoton layi ne na man fetur, motoci ne tsaye ga su nan, dogon layi ne, kuma iya abin da kyamara ta ɗauka ne aka ɗauka. Daga bayan wannan farar mota ɗin da ke baya wani layin ne kuma ma ya tafi. To wannan yana nuna ma irin tsananin da ƙasar Faransa ke ciki a yanzu na yajin aiki. To wannan hukumomi sun ci ɗamarar ci gaba da yajin aiki, babu wani dalili da zai sa su janye matuƙar gwamnati bata ƙara musu albashi ba. To dai suna so su yi irin yadda ASUU ta yi a Najeriya. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin Emmanuel Macron zai bar yajin aikin ya tsayi irin yadda yajin aikin ASUU ya yi a Najeriya? Abu ne mai kamar wahala. Domin a halin da ake ciki ma a yanzu haka talakawan ƙasar suna ƙoƙarin ɗaukar mataki, suna ƙoƙarin shirya wata gagarumar zanga-zanga wacce suke ganin ta haka ne za su iya tarsasa gwamnati ta cika musu buƙatarsu, wato ta kawo ƙarshen wannan yajin aiki da aka shiga wanda ya janyo matsalar man fetur ta ƙara ƙaruwa akan matsalar da ake ciki a baya. Abu na biyu da za mu tattauna a kai a taƙaice shine yadda dubban mutane suka gudanar da wata zanga-zanga a ƙasar Tunusiya domin nuna adawa da tsadar kayayyaki, kuma Kais Sa'id ya yi alƙawarin ceto ƙasar daga ɓarna.
To, kamar yadda kuka sani dai, a duniya yanzu ana cikin matsalar tsadar rayuwa ko ina na sassan duniya, sai dai a wani gurin za ga an fi samun sauƙi sama da wani. To, a bisa ɗabi'a ta jam'iyyu na siyasa, sukan goyi bayan dukkan wani abu da zai taɗe gwamnati mai ci, jam'iyyar da take ta gwamnati mai ci, kamar yadda ya faru a Najeriya a lokacin mulkin Jonathan, shugaba Buhari ya jagoranci zanga-zanga, ko a mulkin Yar'adua ne ya jagoranci zanga-zanga bisa adawa da cire tallafin man fetur. To, waɗannan su ma irin hakan ce ta faru, jam'iyyar adawa ce ta shirya wannan zanga-zanga. Shi yasa za mu ji daga cikin kalaman da 'yan zanga-zanga ke yayatawa akwai neman Kaisu Sa'idu da ya sauka, cewa ya kawo zub da jini, ya janyo tsadar rayuwa, ya lalata ƙasar su Tunisia, ya janyo mace-mace da dai wasu kalamai makamantan haka. An shirya wannan zanga-zanga ne a jiya Asabar, wanda jam'iyyar adawa mai suna National Salvation Front a Tunisia ita ce ta shirya wannan zanga-zanga, wacce ta samu magoya baya daga cikin talakawan ƙasar, inda aka yi babban gangami da kan wato babban titi na Bourguiba da ke tsakiyar babban birnin ƙasar domin nuna adawa da taɓarɓarewar yanayin siyasa da tattalin arziki. Haka kuma daga cikin manufofin zanga-zangar da abin da su 'yan zanga-zanga ke yayatawa suke nema shine a yi watsi da zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka shirya gudanarwa a ranar 17 ga watan Disamba a ƙasar. Haka wasu talakawan suke yi a wasu ƙasashen. Idan abubuwa suka taɓarɓare, fitintunu suka yawaita, to fa sukan yi zanga-zanga. Kuma wani lokacin ma sukan yi zanga-zangar ƙin yadda da a yi zaɓe, saboda har sai an cika musu wasu buƙatu nasu. Kamar yadda a ƙasar mu Najeriya wasu suka yi kira da lallai ne gwamnati ta kawo ƙarshen matsalolin tsaro ko kuma talakawa suke fita zaɓe. To, sai dai a ƙasar mu Najeriya hakan za mu iya cewa abu ne mai wahalar gaske, musamman kasancewar matakan da ake ɗauka kan 'yan zanga-zanga a Najeriya ba matakai ne irin wanda wasu ƙasashen suke ɗauka ba. A ƙasar mu Najeriya kana iya rasa ranka ma ta dalilin zanga-zanga, musamman idan kuka haɗa da ta'addanci akan gwamnati ko kadarorin gwamnati ko wasu abubuwa da za su iya bayuwa ga tashin hankali. Gwamnatin Najeriya ba za ta lamunci irin wannan rashin kan gadon ba. To amma ba shakka ita kanta zanga-zanga ma dai a musulunci ba abu ne da yake da kyau ba kamar da kuka sani, amma a demokuraɗiyya ne suka kyautata. Amma mun koma doro na addini, zanga-zanga tushe ne na yin tawaye ga shugaba, wanda kuma yin tawaye ga shugaba yana buɗe ƙofofin sharri a cikin al'umma, ayyukan ta'addanci da fasadi, kamar dai abin da ya faru a Libya. Ta dalilin zanga-zanga maƙiya suka samu suka shiga ƙasar, suka kashe Gaddafi, suke ci gaba da yashe tattalin arzikin ƙasar. Dama maƙiya suna da shiri akan ƙasar, ba su da yadda za su iya ɓullo wa matsalar ƙasar su yaƙi da abin da suke so su yaƙa, sai da suka samu dama suka fake da masu yin zanga-zanga waɗanda suka fito da nuna adawarsu da gwamnatin a marigayi shugaban ƙasa Muhammad Gaddafi. A ƙarshe bari mu rufe da wani rahoto wanda CNN suka wallafa cewa kamfanin dillancin labarai na IQNA ya labarta cewa ya rawaito a shafin sadarwa na yanar gizo na yau Asabar cewa fashewar wani abu a mahaƙar ma'adinai na gwal a arewacin ƙasar Turkiya ya yi sanadiyar mutuwar mutane 40 tare da kwantar da wasu 11 a asibiti. Wannan shine abin da ya faru da tsautsayi a cikin ƙasar. Wannan mummunan tsautsayi ya afku ne a garin Amasra da ke Bartin da ke gabar tekun Black Sea na Turkiya a ranar Juma'ar da ta gabata. Kuma hakan ya bayar ga rasa rayuka tare da jikkata mutane da dama kamar da muka ambata. Kun dai ji cewa kimanin mutum 40 ne suka mutu, sannan mutum 11 suna asibiti. Kenan asarar rayukan da aka yi ta ma ɗara wato raunukan da aka ji. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka wato wanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda kuma suka samu raunuka muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya ba su lafiya.